Jama'a masu kallonmu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake sauraron kwa da wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da za mu gabatar da su a yau innan Talata, muna 5 ga watan Zulhajji, hijira fiyan halitta daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da ranar 11 ga watan Yuni, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara 2024. Ga labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Mu soma da sanar muku da cewa a yau ina ne ministan da ke kula da sha'anin kiwon lafiyar al'umma, kwararre kan sha'anin kiwon lafiya, Kanal Manjo Garba Hakimi, tare da ministar ke kula da sha'anin ilimi a wannan kasa ta ta Nijar, Madam Elizabeth Sharif, suka kasance a wajen wani babban taro da aka shirya wa ɗalibai 'yan makaranta masu fama da nakasa. Wannan kuma albarkacin ranar 16 ga watan Yuni, ranar da aka ware wa ilahirin ɗalibai na wato nahiyar Afirka, biyo bayan wasu ɗalibai na ƙasar wato Afirka ta Kudu a birnin Soweto da suka fito domin gudanar da jerin gwano domin fafutukar neman 'yancin kansu, wanda a nan ne aka rasa rayuka. Aka haka ne aka ware ranar 16 ga watan Yunin kowace shekara da zumuwar wato yara ƙanana, musamman ma akan gwagwarmayar neman 'yancin su, akan ci gaba da ilimin su. Akan haka ne abokin aikinmu Alhaji Abubakar Bizo ya haɗa mana da rahoto dangane da wannan zaman taron da aka shirya wa ɗalibai masu fama da nakasa a nan babban birnin Yamai.
A kowace ranar 16 ga watan Yuni ne ake gudanar da shagulgullan ita wannan sallah ta ƙoƙarin kiyaye haƙoƙin yaren nahiyar Afirka. An so mu gudanar da shagulgullan sallar ne a shekara ta 1991, bayan da tun a shekara ta 1976 yara matasan nan suka fito a birnin Soweto na ƙasar wato Afirka ta Kudu domin kwato haƙoƙinsu, inda aka yi kashe-kashe a kai. Dangance da haka, Majalisar Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta keɓe wannan rana domin yara saboda a tuna da haƙoƙinsu kuma a kiyaye su. A nan Nijar, a kowane lokaci gwamnati tsaye take domin tabbatar da hakan, kamar yadda ministan da yake kula da ƙoshin lahiyar al'umma da kuma wato rayuwar al'umma cikin kyakkyawan yanayi, Colonel Major Garba Hakimi, ya bayyana a cikin jawabinsa, inda ya ce hakika gwamnatin Majalisar Ceton Ƙasa ta ɗauki matakai da dama domin kula da haƙoƙin yara. Hasali ma ƙoƙarin yin daidaito a cikin ba da ilimi da horo zuwa ga yara na Nijar baki ɗaya, ta yadda har da yara waɗanda ke fama da naƙasa za su iya su samu kyakkyawar kula a cikin yanayi mai kyau, su samu ilimi, su samu horo, ta yadda su ma za su kawo tasu gudunmuwa a cikin sha'anin ginin ƙasa. Daga nata ɓangare, ministan da ke kula da sha'anin ilimi, Dr. Elizabeth Sharif, ta bayyana cewa taken da aka riƙe a wannan shekara ta bana take ne wanda zai ba da dama sosai ga magabata na ƙasa da su tashi tsaye su kirkiro da tsari wanda ya dace, wanda zai taimakawa a cikin makarantunmu baki ɗaya yara su samu ilimi a cikin kyakkyawan yanayi tare da mutunta juna da girmama kowa da kowa. Daga nasa ɓangare, wakilin gwamnan jihar Yamai ya yi farin ciki matuƙa ganin irin yadda aka riƙe wannan jiha domin gudanar da shagulgulan wannan sallah a ciki, da kuma irin yadda wato gwamnatin take iya ƙoƙari wajen kula da ilimi da horo na yara na ƙasar nan baki ɗaya.
Daga nasu waje, jami'an tsaro na kowane bangarori a nan babban birnin Yamai aka shirya musu wani zaman taro na bayar da horo tare da ƙara musu sani kan mahimmancin aikinsu. Zaman taron na kwanaki 2, wanda a yau ina ne aka buɗe shi a hukumance, ya samu halartar gwamnan jihar birnin Yamai, Janar Birgediya Asuman Abdu Haruna, da babban kwamanda na jami'an tsaro ɓangaren jandarma, wato Kanal Manjo Abdullahi Karimu Hima, wanda suka kasance gaban wato wayannan jami'an tsaro domin bayyana musu muhimmancin aikin su, musamman ma akan maudu'in da aka ɗauka na sanin ƙa'idodin aiki. Wanda mahalarta wannan zaman taron da yake fatan ganin cewa yayin wannan zaman taron za su samu ƙara wayewa kan mahimmancin aikin su. Gwamna Janar Brigadier Asuman Abda Haruna ya yi musu fatan ganin cewa sun samu cikakken horo yayin wannan zaman taron na kwanaki 2, yayin da ya gargaɗe su da kowane ya san zaman da ya kawo shi a wannan zaman taron, kuma yana musu fata Allah Ubangiji ya sa akan wato wannan zaman taron cikin koshin lahiya. Yayin da ko shi ma daga nashi waje, babban kwamanda na jami'an tsaro ɓangaren jandarma, Kanal Manjo Abdullahi Karimu Hima, ya yi fata alkhairi tare da bayyana farin cikin gwamnatin shugaban kasa kuma shugaban majalisar keton sasiya na Sife, Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani, tare da dukkanin wato mambobin gwamnatin sa akan wannan fasaha da aka yi na ware wa'annan kwanaki 2 domin ƙara fasaha da sanin makamar aiki zuwa ga wa'annan jami'an tsaro na kowane bangarori.
Idan mun je a jihar Agadez, musamman ma a garin Tilmiya, inda aka kawo ƙarshen karatu na Alkur'ani mai girma na kwanaki 40 da aka ware ana karanta wannan karatu na Alkur'ani. Idan mun je a jihar Agadez, musamman ma a garin Tilmiya, inda aka kawo ƙarshen karatu na Alkur'ani mai girma na kwanaki 40 mai taken Tahajara da malamai magada annabawa ke shiryawa da zumuwar roƙon Allah maɗaukacin sarki da ya kawo kwanciyar hankali da aminci da salama da wadata da kuma damana mai kyau a cikin wannan ƙasa ta mutu Nijar. Yayin ruhe wannan karatu na Alkur'ani mai girma ya samu halartar Hamid Algabid, tsohon magatakarda na ƙungiyar OCI, da wato prefe ko kuma shugaban gundumar Ifirwan, da mai martaba sarkin Abzin Umaru Ibrahim Umaru. Abokan aikin mu da suka halarci wannan zama na karatu na Alkur'ani mai girma, musamman ruhewarsa, sun saurari jawabai daban-daban daga magabata na bariki da ma na gargajiya, tare da bayyana godiyarsu zuwa ga dukkanin malaman da suka tsara wannan karatu na Alkur'ani mai girma a tsawon kwanaki 40, da fatan Allah Ubangiji ya karɓa kuma ya kara tabbatar da kwanciyar hankali da tsaro da aminci a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Bayan haka ne abokan aikin mu da suka halarci wannan rehewar karatu na Alkur'ani mai girma a wannan garin sun sho mana karin bayani ta bakin mai martaba sarkin Abzin, ga abin da yake cewa.
Muna kai ma Allah godiya da ya kawo mu wannan rana domin rufe karatu na Tahajira wanda aka yi ga wannan gari mai albarka na Cimiya. Mun zo tare da préfet na département kin Iferouane domin mu kawo goyon baya da gaisuwa ta shugaban kasa, shugaban CNSP, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, da shugaban gwamnati mai girma Muhammad Lamine Zeine, da minista na ƙasa, minista na cikin gida, General de Brigade Muhammad Tumba, da gwamnan jiha wanda Allah bai ba ikon halarta wannan taro mai albarka. Suna kai sahihiyar godiyarsu ga duka malamai na Ayir wanda suka gamu a wannan tsawon kwana 40 domin roƙon Allah ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya kare ƙasarmu da shugabanninta, kuma ya ba ƙasarmu damana mai albarka da abin da wannan damana za ta tanada. Muna kai godiya ga duk al'umma na Abzin wanda suka kawo goyon bayan su ga malamanmu domin wannan karatu a yi shi lahiya, a ƙara shi lahiya. Godiya ga duk waɗanda suka kawo masan da shuni, suka tallafin su ga malamanmu domin a yi wannan sabga lahiya, a ƙara ta lahiya. A ƙarshe muna fata Allah Ubangiji ya sa duk wanda ya halarta wannan wurin ya kai shi cikin iyalin shi lahiya, kuma ya ba mu damana mai albarka.
Da yake muna cikin watan Zulhajji, wanda a kwanakin shi na 10 na ƙarshe musulmai kan gudanar da wato hadiya ko kuma layya da zumuwar wato sadaukar da kai don neman lada zuwa ga Allah maɗaukacin sarki da yin koyi zuwa ga wato Annabi Ibrahim da ɗansa Ismail, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya umarci al'ummarsa da su riƙa yi, musamman ma ga wanda Allah ya ba shi halin yi. Akan haka ne a yau ina abokin aikin mu Alhaji Abakar Bizo ya tattauna da Ustaz Ismail na Anasi domin jin karin bayani ta bakinsa kowace irin dabba ce musulmi ya kamata ya yi layya da ita. Ga abin da Ustaz ke cewa.
Dabbar da ta fifita, wadda ta fi, shine rago, domin shine aka ba Ibrahim alaihi salam, kuma shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To rago an so manzon an ce ragon da ya fi yanda ya fifito shine ragon da ke da baki ga baki, kuma kunnuwan shi, idanun shi kuma akwai baki, kuma ƙawahuwansa wato su ma babbaku. Ba wai an ce dole sai wannan ba. Wannan inda a samu haka kuma ana da halin, to in ana iya da shi ta kamace a yi. Amma an ba a yi ba, duk da kowace dabba aka yi wannan layya ta yi, Allah karɓa. Abin da ake ni, Allah ba ruwan shi da ka sai rago na 'yan miliyon ko na san mil, wannan ba shi Allah ke hangowa ba. A'a, da ka sai ragon 'yan miliyon.